Ku da fahimta da yawa abin da yasa nake dan tare ku cewa ku ya haƙuri, ku ya haƙuri. Kun sani, wallahi tallahi, abin da nake tsoro shine bayana. Bayana nake ji. Kun san bayan? A fara rigimar, bayan na mutu a zo ana kashe mutane bila adadin da sunana. Wallahi wannan shi nake jin tsoro. Yanzu ga Muhammadu Yusuf ya mutu, a har yanzu ana kashe mutane menene da sunansa. Har yanzu ana kashe mutane da sunansa. To wannan nake jin tsoro, kada bayan na mutu a zo ana kashe mutane da ba su ji ba su gani ba da sunana. Amma in wani ya taso rigima ta kaure, ba ni na tada ita ba, to na san duk wanda aka kashe ko da da sunana ne, Allah ba zai tambaye ni ba, don ban da hannu aka yi, ban ce a yi ba, ban ingiza ba, ban sa ba. Saboda haka nan kai mai ƙoƙarin taso fitinan, ko ka bari ko ka ci gaba. In ka yi wa kanka nasiha ka bari, alhamdulillah, haka ake so, zaman lafiya. Amma in ka taso, to fitina fa tana bacci. In ta tashi, kwantar da ita ta koma ta kwanta yana da wahala. Ita fitina kamar wuta ne, tun tana ɗan gabanka da ɗan makamashi, in ka bari ta buɗu ta buɗu, sai ta cinye muku gari. Sai sa ba a son ta da fitina. Kullum akwai inda aka toshe fitina, ka toshe, saboda ba san inda za ta je ba. Sai sa Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah ce ku kiyaye kanku daga tashin fitina. Idan ta taso, ta ummu saliha wa taliha, za ta taba wadda ma bai san hawa ba, bai san sauka ba, sai an je lahira a rarrabe. Amma a nan duniya sai ta gama da kowa. Sai sa Aisha, Allah ƙara mata yarda, da manzo Allah ya ce akwai waɗansu mutane za su kawo hari maƙaba, sai manzo Allah ya ce to za a kibe kasa da su, da na farkon su, na ƙarshen, da manyan su da yaran su. Sai Aisha ta ce ya Rasulullah, ai a cikin su akwai waɗanda ba su da hannu, akwai wanda kawai ƴan kiɗan ki na jiyo ne, kawai ya ji wani zai je shi ma ya zo, babansa zai je ya je, yayansa zai je ya je, mai gidansa ya je ya je, amma shi bai da wata manufa, bai ma san me ake ciki ba. In ma'atan ne shine ma'anan. Sai manzo Allah ce i dai duk sai an kife su, in an je lahira a rarrabe kowa a kama shi gwargwadon niyyarsa. Amma dai in fitina ta zo ko ya ta shafi kowa. Sai sa mai ƙoƙarin ta da fitina, ka yi sannu sannu. In ka zama sanadiyyar tashin ta, ba za ta bar iyalanka ba, ba za ta bar danginka ba, ba za ta bar mutanen da kake rayuwa da su ba, har bayan na gaba ma fitinan za ta same su. Sai sa ba gwaninta ba ne, ba jarinta ba ne ta da fitina. Jarumi shi ne wanda idan ya yi fushi sai ya danni zuciyarsa ya haƙuri, in ji manzon Allah. Ya danni zuciyarsa, abinda take so ya yi ya hana ta, to ya zama jarumi. Amma duk mai bin ra'ayinsa, abinda zuciya take so ya yi, wannan ba jarumi ba ne, sunansa fitinanne. Fitinanne mai tada fitina. Sai sa nake ƙara ba ku haƙuri. Wannan gwagwarmayar yanzu ba ka fara ta. Ku ɗauka a baya ba a yi ba. Wallahi, kun ji na ce muku wallahi, in za a kai ni kurkuku miliyan sau miliyan, ba dan daina cewan iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu. Allah, kai kaɗai muke bauta ma, kai kaɗai muke neman taimakonka. Ba ma neman taimakon kowa in mun shiga musiba. Wadda ƙida a cikin jini na take. Ta shiga? To ku zauna kan haka. Amma a duk haka na sha bayani cewa akwai taimakon da ko wurin wanda ba musulmi ba za ka nema, ko wurin ɗanka za ka nema, ko wurin matanka za ka nema, ko wurin gwamnanka za ka nema, ko wurin ɗan kasuwa ka nema. Wannan ba haramun ba ne. Malam Akwai wata aya da suke kawo shubha a kanta, da Allah yake cewa wa in tazahara alaihi fa inna Allaha huwa maulahu, sai wa Jibrilu wa salihul mu'minin, sai wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Allah ya ce wa matan manzon Allah, idan kuka haɗa baki wa manzon Allah kuka ce za ku cutar da shi, to majibincinsa Allah ne, mai taimakonsa Allah ne. Sai ce wa Jibrilu, ko ba ku ji ba? Sai ce mai daidai wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba da zalika zahir. Aka kawo salihan bayi, sahabbai kenan, aka kawo mala'ika Jibrilu, aka kawo dukkan mala'iku, aka kawo ma Allah kansa. To a nan sai ka ce to ai gashi an ambaci mala'ika, shi ma zai kawo taimako. An ce mala'iku su ma za su kawo taimako, mala'ika Jibrilu zai kawo taimako, salihan mu'mine ma sahabbai za su kawo taimako in an taɓa manzon Allah, in mata su. To yaya kenan? Gashi kuma an ce ba a neman taimakon manzon Allah, an shiga musiba. Ai wannan ma ai musiba ce a haɗe masa baki. Eh, mun ji musiba ce, amma akwai mataki hawa hawa ce. An san kan dama duk wani taimako da wani zai maka a wanda ya halatta ma akwai hannun Allah ciki. Haka ne ko babu? Kaga wani ba matsala. Yanzu na ce taimakin da ₦100, sai ka bani ₦100, ka bani ka taimake ni, amma Allah sai da Allah taimake ni ka taimake ni. Wannan ba mai ji akan wannan. Saya mun gida sai ka saya mini, saya mun gidan da kai ka taimake ni, amma baka taimake ni ba sai da Allah taimake ni. Da haka nan babu ja Allah kan duk wani taimako da ka samu, ko na musiba ko na wasu, akwai hannunsa a ciki. Wannan babu ja. Haka ne? To akwai taimakon da Allah zai sa hannu, mutum ma zai sa hannu. Shine yake son, shine yake wannan aya din. Da aka ce idan matan manzon Allah suka haɗe masa baki suka nemi su cutar da shi, aka ce Allah shine majibincinsa, zai taimaka masa. Na Allah kan mun warware ba matsala. To mala'ika Jibrilu fa, in aka ce ya zo aiki da ƙarfi zai yi, ko ba haka ba? Sauran mala'iku in aka ce su aiki da ƙarfi za su yi, ko ba haka ba ne? Kai sahabbai ma aka ce su yi aiki da ƙarfi za su yi. Kaga irin wannan babu shirka a ciki, ba shi muke magana ba. Amma daidai ne yanzu dan tunzura ce Shehu Sidi manzon Allah, wannan na zama mushriki, saboda ba sa gurin, ba kuma za su iya ba. An gane ko ba gane ba ne? Saboda haka kada malaman bidi'a mushrikai su bata muku aqida, ba shi muke nufi ba. Ba ni aran mashin ɗinka gashi ka taimake ni. Ba kuma taimako na irin wanda 'yan sanda barayi za shiga gidanka su zo physically da jikinsu, wannan ya halatta, guduma suka kawo. Ko wuta ta kama gidanka, fire service su kawo taimako, wannan ya halatta, ba shi muke magana ba. Taimako da ke ma'anawi, mutum bai zo da gangan jikinsa ba, baka gan shi ba, ka ce taimaka maka, shine shirka. Yanzu Ibrahim Yas baya nan, sai in ce na zo faɗuwa in kira shi, ko wuta ya kama da wuta, gida ya kama da wuta, sai in kira shi. Ba fa da zo physically ba ne, ya ma mutu. Ko na ce manzo Allah zo ka taimake ni, ba dai zo physically ba ne, ya ma rasu. Ya zo ya kashe mu wutan gidana, barayin da suka zo gidana ya zo ya kore su. Wa yake wannan? Allah. Amma mutane sun kasa ganewa, sun kasa ganewa, ko kuma sun gane sun ki ganewa. Son zuciya, son zuciya har ya mai da waɗansu mahaukata. Wannan abu a fili ne. Maganan da na faɗa duk malaman duniya inda musulmi ne sun yarda da shi, wanda bai daidaita ba sai dai mushriki kafiri kawai shine bai daidaita ba. Amma don musulmi ya yarda da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bauta ma kuma kai kaɗai muke neman taimako na in mun shiga musiba, ba kowa. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma'a Allah qalilan ma tazakkarun. Wa yake yaye musiba in mutum ya fada? Waye in ka shiga halin kaka na kayi baka ganin sa ya kawo maka agaji? Allah. Ba mai ja akan wannan sai kafiri, ba mai ja. Duk musulmi sun yarda da wannan. Kai, akwai kiristan da ta same ni, Ta ce mun, "Malam, maganan kana da ake ta ja in ja," ta ce, "wallahi mu kan mu Kirista mun san Allah ne mai taimako, ba Annabi Isa ba." Ta ce mu ma na tauhidi na kamar yarda da shi, mun san ka shiga musiba ba mai tsamar da kai sai Allah. Kafiran da su shiga jirgin ruwa, wa suke kira shi kadai? Wa idza rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu din lamma najahum ila albarri idza hum yushrikun. Kafiran da su shiga kwale-kwale, toroƙon ruwa, raƙumin ruwa ya taso, kaljibali, kaman dutse haka, ya ce, "Allah, Allah, Allah, ka tsamar da mu." Ba sa kiran dukkan shehunansu, ba sa kiran dukkan waliyansu, ba sa kiran dukkan gumakansu. Allah, Allah, Allah. Sai lokacin da Allah ya tserar da su, to lokacin mai su koma suna bautan waɗannan abubuwan da suka zaɓa ma kansu. To me ka gani kenan? Ashe wannan tauhidin da nake magana a kansa, hatta kafiran da sun yadda da shi, amma yau aka yi musulmi bai yadda da shi ba ke faɗa a kai, har kake ce an zagi manzon Allah. Aka zage shi? Aka ce ne wanda ya zo da sallah sakamakon sa mu shine zagi? Wanda ya zo da azumi, muna yanzu na ina azumi, magana da ake na Ashura, kuma wanda ya zo da azumin zage shi? Wanda ya zo da aikin haji, ban san iya adadin aikin haji da na yi ba, kuma in zage shi? Hankali zai kama wannan? Me yasa kuke sharri? To ana maganar zagin manzo Allah, aka canja, aka zo aka ce su'ul adabi, su'ul adabi, aka zo aka canja aka ce usulubi, usulubi, aka zo aka canja aka ce public disturbance, inciting disturbance, aka zo aka koma contempt of court. To wanne ne da mu je? Wanne to? Wanne ne to? Wanne ne to? Wanne za mu ji? So ku yi haƙuri, haka rayuwar take. In kun ga laifin alkali ta wani gurin, ku ba shi uzuri, ɗan adam ne, ku ba shi uzuri. Ƙila ba ku san furejan da ya sha ba, la'alla kai ma da kai da wannan kujerar, ƙila kai ma haka da kai. To me ka gani? Ai hayaki da na kogo ba ku kuke faɗa ba? To ku ba da uzuri. Maganar zagi, tsinuwa bai taso ba, ba wannan. Amma mu mun san aqidan mu, wallahi tallahi, insha Allah da ita za mu mutu. Babu gudu ba ja da baya. Sha'a man sha'a wa aba man aba, sha'a man sha'a wa aba man aba, sha'a man sha'a wa aba man aba. Da so da ƙi haka, da so da ƙi, da so da ƙi, ko ka so ko ka ƙi, wannan ita ce aƙidar mu. To shi kenan, to an ci nasara. Kuma waɗanda suka yi magu-magu mun san su, mun san su. Wanda ya fara kai ni ƙara a tarihin da'awata bayan na dawo daga Madina, billahi allazi la ilaha illa huwa, dan ƙungiya ne. Shi na fara samu a ofishin iya, dan ƙungiya ne. Gidan sarki yan ƙungiya suka kai ni, in ba ku sani ba. Wajen muƙabalan da aka yi ma a gidan sarki, 'yan ƙungiya suka taimaka wajen yinsa, kuma suka haɗe da waɗanda suke yaƙa na 'yan ɗariƙu. DSS ƙungiya suka kai ni, CID ƙungiya suka kai ni, masallaci da akwace na 'yan ƙungiya ne. Da kuma ni yanzu me za ku ce mu? Me za ku ce mu? Ku kuka sani, ni ban sani ba. Ita ƙungiya, ko kana kakin sunna, in ka ce sunna da ka tofar, in baka tare da su sai sun cutar da kai. Ko kakin sunna kake yi, matukan baka ambata sunan ƙungiyarsu, sai sun cutar da kai. Sai aka duk abin da aka yi da hannunsu, in suna so mu sa akan faifai mu baje, kan baje musu. Ba inda ba ɗalibai na. Na san me aka yi a Madina aikin hajjin nan, na san me aka yi a Makka aikin hajjin nan, na san ko me aka yi a Najeriya, na san. A to wai ko kuna tsammani yanzu gayi daga tahowa na, ko gida ban shiga ba, gida na ban shiga ba, ko ban gana da kowa ba, kuna jin ni ba wani information da nake samu? Shikenan na zama kifin rijiya duɗum nake.
Ba mu wahayi, amma kuma labarai suna zuwa mini. Role ɗin da kowa yake takawa kai, kun san wani abu? Wallahi zuwa na kurkuku yanzu, na yi makarantar da university biyar da na zauna ban samu wannan ilimin ba sai a ciki. Kun ga na zauna a Bayero University, kun ji ɗaya? Na zauna a Madina University, kun ji biyu? Na zauna a OIC University da ke Nijar, kun ji nawa? Uku. Na zauna a Jos University, kun ji nawa? Hudu. Na zauna a Sudan University Buktanar, kun ji biyar? Wallahi akwai ilimin da ban same shi ba a cikin waɗannan university guda biyar sai a gidan kurkuku. Kuma za ku ji su a hankali. Kuma akwai labarin da na sawwara shi a zuciyana, amma ina kokonto haka yake ko ba haka yake, don ban san gaibu ba. Amma wala a kurkuku aka ban labarin ya tabbata haka yake, ya sa mun yaƙini, ya sa mun tabbaci haka yake. Wanda aka yi abin da shi kuma shi ya gaya mun, ya zana duk abin da nake zato haka yake. Billahi alladhi la ilaha illa huwa. Kai, labarai biyu na samu wadda in ba a kurkuku ba da ban same su ba. Da haka kurkuku makaranta ce. Sai yasa ma kafin na fito na ce ɗaki na a ajiye mu, zan dawo. Zan dawo. Zan dawo. Zan dawo. Wai gidan kurkuku, wai in za ka tafi, wai ba a ce sai ka dawo, amma ni kan ku ce sai na dawo. A dakata, ka san alherin da na girba a kurkukun? Wallahi zuwa na kurkuku akwai hikiman Allah. Ko ku gano ko ba ku gano ba, ni Allah ya ganar da ni. Akwai hikima. Kuma ilimin da na samu, in ba a can ba, duk duniya ba inda na samu sai a kurkuku. University guda biyar ɗin da na zauna, wallahi ban samu wannan ilimin ba sai a can. Na kwashi ilimi mai yawa, kuma in ba ka je ba, ba za ka samu wannan ilimin ba. Ba za ka same shi a makarantar university ba, ko wani tertiary institution, ko a kasuwa, ko a masallaci, ba za ka taɓa samunsa ba sai a kurkuku. Wala yunabbi'uka mithlu khabir. In kana neman labari, nemi ga wanda ya sani. To ni wanda ya sani ne. To daga akwai hikima. Duk abin da kaga ya samu bawa, kar ka yi bakin ciki. Akwai hikima ta Allah a ciki. Walillahi alhikmatul baliga. Allah yana da hikima da ta kai makura wadda ba ta da iyaka. Saboda kan nan ba abun bakin ciki ba ne hankalinka ya tashi, an tsare malam, an tsare ma. Duk wanda aka raba shi da masoyinsa dole da ya ji zafi, ɗabi'a ce ta dan adam. Yawa, tunda kuma muna tare da kuka samu alheri karantarwa, to da kuka yanke, waɗansu kuma suna samu. A kurkukun karantarwa na yi, ni nake musulmanci ma na juma'a ne kawai, amma dukkan ɓangar sallar da ake ni nake yi, kuma na buɗe bulin fatawa ana yi, wasu ma sun musulunta a hannuna. To asara ne. Kuma shiga na kurkuku ɗin, wallahi tallahi ban san iya waɗanda suka fita sanadi da ba. Allah ya kaddara ba za su fita ba sai ta hanya na, to sai kwana su su fita. Dole mu bar Allah ya aikinsa. Dole. Hakan nan wannan kar mu ɗauka bakin wani abu ne, wallahi alheri ne wannan abu. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Idan wanda suka suna ganin sharri ne, to wallahi ni alheri ya zama mu. Aƙalla ko ce maka na yi shekara 30 da suka wuce nake da'a wannan, da'a wannan ba ta samu karɓuwa ba ka cikin kwana 40 ba ɗayan nan. Ai cin nasara ce, ko ba cin nasara ba ne? Yanzu wasu matsalolin ba sai na ɗauki tsawon lokaci ina bayani ba, mutane ba sun samu bayani, sun fahimta. Daga na fara ce malam mun fahimta, ko ku gane ba ne? Kai, na kusa da ma waɗanda suke da hannun su ma sun fahimci da'awar. Wanda suke da hannu a kai ni kurkuku, na kusa da su ma sun fahimta. To me shari'a ciki? Haka mu gode ma Allah, ka huce ka sha ruwan sanyi, ka huce ka sha ruwan sanyi. An gane wannan? Wa mai tambaya? To, bismillah. Wa alaikum salam. Mun gode ma Allah. Akwai abubuwan da ba don faruwan wannan abu ba, Da me ba?
Taɓa tunanin aka yanke mana karantar wannan damu ji abin da muke ba na farko kenan. Na biyu, malam.
Na biyu.
Duba da kadiyar da ta zo aka yi wannan abu.
Kadiyar ta zo aka yi wannan abu.
Wanda aka samu dama da ita.
To, ku bari a tada janareto. Amin. Hadiri, to in ya zo ku hau sama, in ya hau ku je sama. To, muna fatan Allah ya ba mu ruwa. Haka ne? To yanzu kun sani ruwan nan da aka yi jiya, wallahi akwai anguwannin da a garin Bauchi ba a yi shi ba. Haka ne? Ku dakata. Akwai waɗanda har yanzu ba su yi shuka ba, haka ne? To ku yan dariƙa, ku roƙin ya sai kawo ruwa mana. Ku roƙa mana Tijjani ya kawo ruwa, muna son ruwa. Ku roƙa mana Abdulkadir ya kawo mana ruwa, muna son ruwa. Ku roƙa mana su. Ah, to mun ce musiba ta koma ga Allah, kun ce a an zagi shehunai har ma manzo Allah ma cewa a koma ga Allah shine zagi. To yanzu ku sa mana ruwa. Man fetur da ya tsada, da Allah ku roƙi waɗannan shehunan su saukar da shi. Kowa ya san gaskiya sai dai ya kita. Kowa sai dai ya kita. Allah sauwaka. Malam, ci gaba.
Dan malam, aka duba kadiyar da ya sa aka samu daman wannan abu.
Eh, kadiyar ta sa aka samu damar wannan abu.
Mamaki wanda ya san da a wannan daga shekara
Wanda ya san wannan da'awa daga shekara 30 zuwa yanzu, wai dangana mu zagin manzon Allah.
maka zagin Ba ni mamaki.
A wallahi su kansu Fityanul Islam, mu muna ce musu fitiyanul, suna da yaƙinin cewa ban zagi manzon Allah ba. Don in ka tambayi ɗaya daga cikin ka ce, shin duk gwagwarmayar nan da malai wajen shekara 30 tun bai da furfura ya zo ya furfura, shin akan me yake yi ne kam? Wa nake kira nake cewa a yi bautarsa ko a bi shi? Babana? Shugaban ƙungiya na? To wane ne? Ina kira zuwa ga kaina? To wa nake cewa a bi? Manzon Allah? To sun wasu san ƙarya ne. Allah, sun san ƙarya ne. Alhaqqu ma shahidat bihi al'ada. Abokan gama sun tabbatar da cewa wallahi malam baka zagi manzon Allah ba, sharri muka maka. Ni akwai da ya gama da bakinsa, muna son mu kawar da da'awar ka ce. A kar ku yi mamaki, lokacin ko kuna da mantuwa, lokacin da aka je gidan Sarkin Bauchi, Allah ya ji kansa, Suleiman Adamu, akwai ɗan dariƙan da a nan Bauchi ya kira Malam Ya'u, ga Malam Ya'u a cikin masallaci gashi nan, shi Malam Ya'u ke gaya mini, ya kira shi gefe ya ce, Malam Ya'u, malamin ku mun zo da shi nan gidan sarki muƙabala, ba akan abun da yake faɗa ba mu sani ba ne, duk mun karanta mun gani, mun san gaskiya yake. Yana nan daren sa malami yana ma da shi a gidan rediyo. Ya ce ba muna ce malam ƙarya yake ba ne, ba abun da mai karanta ba mun karanta, mu kawai mun zo ne kar mu bar ɗan zaki ya girma. To wannan shine. In na tayi salati nawa nake yi? Na manzon Allah. In nake cewa ayi koyi da wa nake cewa ayi koyi? Kai, a kurkuku nan sai da muka samu saɓani da wani, shi kaɗai ne a cikinsu, cikin wododi, akan sutura ne in baka sani ba. Amma wododinsu da kiristansu da musulminsu duk suna mutunta ne, kowa malam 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 malam. Amma mutum ɗaya ne musulmi muka samu matsala da shi, kuma akan sutura ne, kan ai koyi da manzon Allah. Har yana kawo hujjan wai Albani ya ce zai wani shiga na 'yan ƙwaya don ya je musu wa'azi. Ya ce baka banci Albani ba, in kuma ya faɗa kuskure ne Albani ya yi. Albani ba yana ce ka yi shigansu ba ne. Manzo Allah duk ɓaran da manzo Allah ya gyara, ya taɓa yin ta kafin ya gyara ko ya irin wannan shigan? Ce to ai an ce wai in ka je Rum, in suna da wutsiya kai ma ka sa wutsiya, wai do as a Roman do, wai kai abin da mutane. Na ce wannan maganan banza ce. Na ce wannan ya saba mu abin da muke gani. Abubakar Tafawa Balewa, Allah ya ji kansa, Sardauna, Allah ya ji kansu, lokacin da suke mulki za su je ƙasashen Turawa, Amerika ko Ingila, za ga da babbar rigar su da rawanin su. Amma yau mutum ya shaƙe wuyansa wai dole sai tura sun yarda shi, ba za su yarda da kai ba dan baki.